Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ya jama'atul Muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin. Da fatan an yi sallar Juma'a lafiya. To, ya Allah Ubangiji, muna roƙonka, Allah ka zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ka kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya da dukkan Najeriya gabaki ɗayanta. Wato jama'a, ina so ne ɗan yi wani ɗan jawabi ko kuma ƙorafi akan wani abubuwa da ke faruwa game da wannan yarinyar da iftila'i ya faɗa mata, wanda waɗansu 'yan iskan mutane marasa imani suka yanke mata gaba, wai da niyyar za a je a haɗa wani tsafi da shi. To don Allah don Annabi jama'a, ku duba ku ga irin wannan abin, wannan ibtila'in da ya faɗa wannan yarinyar. Ku duba irin wannan mugunta da wannan cuta da rashin imani da mutanenmu suke ciki. Ta yaya za a yi mu samu zaman lafiya? Mu ma talakawa, mu ne manya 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 manyan manyan marasa hankali da marasa tunani. Ba wai komai mu ce gwamnati ba, gwamnati, gwamnati. Wallahi tallahi mu ne gwamnati, kuma mu ne za mu tashi mu fighting game da abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya. Saboda me? Su waɗannan gwamnatin da kuke gani jagororinmu ne. Idan ba mu ba gwamnati. Saboda haka menene za mu tsaya muna ta wani irin abubuwa wanda bai kamata ba, da ƙyashi a cikinmu, da rashin son juna, da baƙin ciki, da duk abubuwan da ɗan uwanka idan ya samu kai baka so, kana ƙyashi, kana baƙin ciki? To duk abubuwan da yake bin mu kenan. Yanzu ka duba ka gani wannan abin da iftila'in da yarinyar nan, abin da ya faɗa mata, wai waɗansu ƙungiyoyi suka fara fitowa, wata ƙungiya har da cewa bayan da za su yi a fa Jama'are ne, Bauchi State. Kuma gwamnan Bauchi ya ce ko me za a iya kashewa akan yarinyar nan za su tsaya mata, kuma za a mata magani da izinin Allah. Amma har wata ƙungiya ta fito tana wani waye su Fauziya Suleiman ko wace ce, wai a taimaka wa yarinyar nan, suna cikin matsala, ba su da yanda za su yi. Dan Allah ku duba wani bala'in ibtila, wani kai jafa'i da suke jawa mutane. Muna shirin za mu taimaka, amma kuma ka duba ka gani, kawai sai muka ji an ce ai gwamnan Bauchi ma ya ce duk abubuwan ba a buƙatar komai daga wajen kowa, amma su har sun fara nuna cewa a taimaka wa mutane, a sa musu kuɗi a kan. Wallahi ku ji tsoron Allah, irin waɗannan ƙungiyoyin masu ci da taimako, da wai a taimaka wai da addini, ci da wannan shine ci da addini. To ta yaya za mu samu ci gaba? Ta yaya za mu samu zaman lafiya a ƙasarmu? Wallahi ba za mu samu zaman lafiya ba idan kowa zuciyoyin shi bai da kyau. Ka duba fa ka gani, wai su ne masu wai taimakawa mutane, ƙungiya ce ta taimako, amma suna so su karɓi kuɗin mutane kawai su danne. Kuma yanzu haka nake gaya muku, za a bibiyan wannan account ɗin da suka turo. Wallahi sun ce sai an yi shari'a da masu wannan account ɗin da su wannan ƙungiyar akan cewa sun yi ƙazafi, sun yi ƙarya, sun yi ƙarya akan gwamnatin Bauchi. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina irin waɗannan abubuwan. Wannan ƙungiyoyin sai ku ringa nuna cewa kuna taimaka mutane, ku je ku ɗauko hoto wai wannan gidan wance kuna, in aka tattara kuɗin sai ku ɗan basu wani abu ku sa mai kaurin a cikin aljihunku. Wallahi ku ji, shi sa nake gaya ma kowa zuciyoyin shi, ya za a yi kuɗi? Kowa mu yanzu zuciyoyinmu, mu especially mu waɗannan Hausawan da kuke gani, wallahi kowa zuciyar shi ta lalace. Ya za a yi ya samu kuɗi kawai ke tunani. Yaki haram, yaki halak. Shi sa muke ta ganin ibtila'i yana faɗa mana, shi sa muke ganin ana ta kakkashe mutane. Yanzu dan Allah dan Annabi dan girman Allah, yanzu wannan abin da wannan ƙungiyar kuke yi ya dace? Wallahi bai dace ba. Wannan cin haramun ne, wannan ci da addini, ku karɓi kuɗin mutane sannan ku da niyyar cewa za ku taimaka, kuma nan ko ƙarya ne, ba abin da za ku yi. Komi mu ce shugabanni, shugabanni.
Wallahi mu talakawan in ba mu tashi mun gyara ba, wallahi tallahi haka za mu yi ta zama. Saboda me? Wallahi mu ne, mu ne, mu ne, mu ne gwamnati. Mu talakawa, idan babu mu, babu gwamnati. Kuma gwamnatin nan ba za su taɓa gyara ba idan mu ba mu tashi mun gyara ba. Dole, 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 dole sai mun yi hankali, mun yi tunani me ya kamata mu, kowa ya gyara zuciyar shi tsakanin shi da Allah, sannan za mu samu mafita. Amma in ba haka ba, wallahi tallahi akwai matsala. Saboda haka ni ina ba ku shawara, wannan ƙungiyoyin masu ci da haramun da niyyar taimako, wallahi wallahi idan ba ku daina ba, sai Allah ya kama ku, sai Allah ya tambaye ku akan irin abubuwan da zalunci da kuke tara kuɗin al'umma da niyyar taimako ku sa a cikin asusun aljihunku kuna ci. Saboda haka ni dai ina ba ku shawara. Yanzu ka duba ka gani, yanzu wannan account ɗin da suke turowa, an ce sai an bibiya, kuma sai an riƙe su waye masu account ɗin, sai an yi shari'a da su. Saboda haka ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.